Waye ya kafa Izala, malam?
Sheikh Ismail Idris.
Da 'yan tawaye suka masa tawaye, suka yi tawaye, tambaye su, Sheikh Ismail Idris ya ridda ne suka yi tawaye? Su baka ansa, bai ridda ba. Shin ya halatta a musulunci kun ansa kuna ƙarƙashin umbrella ɗaya, inuwa ɗaya, jagoranci ɗaya, jagoran ba ridda ya yi ba, ku ɓalle ku yi gaban kanku? Bai halatta ba. Wannan shine tawaye.
Abin da ya shafi Quranic Festival, wanda tuni sanarwa ya ci gaba da yawo a kafafen sada zumunta na zamani irin su Facebook, TikTok, duk duniya dai abin da ake ta faman cece kuce a kai kenan. Me za ka ce dangane da wannan ɗin?
To, alhamdulillahi, wannan matsalan fa mai sauƙi ne. Kamar yadda na faɗa, zan maimaita maka. Zan maimaita. Lokacin da aka zo maganan Quran Festival, Bala Lau shi ya fito ya gwada mu duniya ga tsarin yadda da a yi, ga komai. Akan hakan kuma za wannan zai karanta da gargajiyan tsarinsu, wannan zai karanta kaza, kuma ya gwada cewa Alƙur'ani ne ya haɗa mu. Kawai shi ne zai haɗa mu. To, akwai magana a wajen. Ka san maganan da yake wajen? Alƙur'ani ya raba mu da mushrikai, shi kuma ya ce Alƙur'ani ya haɗa mu. Ni aƙida na, Alƙur'ani maganan Allah ne. Aƙidan kuma wanda ba ahlus sunna ba, Alƙur'ani halittan Allah ne. Mu rabu ko ba mu rabu ba? Aƙida na a Alƙur'ani, qul huwallahu ahad. Aƙidan ɗan Tijjaniya a Jawahirul Ma'ani, Allah Allah ne, Ahmadu Tijjani Allah ne, manzon Allah Allah ne, duk wani kuɗubi ma Allah ne, a rubuce yake a Jawahirul Ma'ani. To malam, Alƙur'ani ya haɗa mu kenan? Alƙur'ani ya raba mu, su daban mu daban. Bayan ya gama bayaninsa da jama'a suka dinga musu dugun a kawo hujjoji, a kawo dalilai, a kawo kaza kaza, babu. Sai aka yi ƙoƙari da Jalo ya zo kuma sai ya yi ƙoƙarin gyara abin. Bata gyaru ba, shi ma ba hujja, ba aya, ba hadisi. Ya tabbata dai abu ya daɗa tsundumuwa, bid'a ne. A'a, ɗan gidan Shehu Ɗahiru shi ma da ya zo ya bayaninsa, duk sai suka saba, kuma wajen meeting ɗaya suka fito. To duka tattara wannan ka ajiye wannan. Da uban gayya uban tafiya ya dawo daga aikin daga Saudi Arabia, dattijon arziki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da ya yi jawabai sai suka ce to washe gari sai suka ce to bari su haɗa tattaunawa su ba da hujjoji. Mun saurara mu ji hujjoji, sai ba mu ji hujja ko ɗaya ba. Iyaka sai shi Kabiru Gombe, shi da shi tsagere ne, sai ya zarce kawai da cin mutuncin malam. To ni ga tambayoyi a abubuwan da malam ya yi wa'azi, ya yi maganar Kabiru Gombe da Bala Lau sun karɓi kuɗin makamai. Da suka zo masa raddi su ce sharri yake musu, ba su karɓi kuɗin makamai ba, ba su taɓo wannan wajen ba. Kaga ya tabbata can cin amanan ƙasa, cin amanan mabiyansu. Ya yi bayanin cewa suna fataucin, sun yi fataucin matan mutane, aka yaudari matan mutane zuwa ƙasar Saudi. Da sai su fito su ce ma duniya sharri ya musu, ƙarya ya musu, tunda duk mun sani zahiri reality ne. Ka ji wannan? To duka ajiye wannan. In an zo ana rikici ka ɓangare biyu, kawai in kana so ka gane addini ka nemi tushe. Waye ya kafa Izala, malam?
Sheikh Ismail Idris.
Da 'yan tawaye suka masa tawaye, suka yi tawaye, tambaye su, Sheikh Ismail Idris ya ridda ne suka yi tawaye? Su baka ansa, bai ridda ba. Shin ya halatta a musulunci kun ansa kuna ƙarƙashin umbrella ɗaya, inuwa ɗaya, jagoranci ɗaya, jagoran ba ridda ya yi ba, ku ɓalle ku yi gaban kanku? Bai halatta ba. Wannan shine tawaye. Da aka zo aka sauki dogon lokaci sai aka haɗu. Da aka haɗu, ka tambaye su, da aka haɗu a Abuja, wane ne aka fara zaɓa? Da aka zo zaɓe, Sheikh Sani Yahaya aka fara zaɓa. In ba haka bane kuma su ƙaryata ni. Ya gwada waye shugaba kenan? Shi. A Jigawa, Sheikh Bala Lau da ba kunne na naji yace zai yi biyayya ma Sheikh Sani Yahaya a matsayin shiwa kenan shugaba. Da aka haɗu meeting da duk ake yi, wa yake jagorantar meeting ɗin? Sheikh Sani Yahaya. To me ya jawo da aka zo meeting, da aka zo wa'azin ƙasan Bauchi, tun an haɗu, su kuma suka je suna meeting a hotel na haɗuwan ba zai yiwu ba, suka je Yola kuma suka yi abin da suka yi, suka wargaza haɗuwan? Kaga sunan su fa na 'yan tawayen na nan.
Fahimci maganar nan, gane addini na da wahala. Don haka su duk matsalan su, abin da yake damun su shine matsayin mu. Mu ba yaudara a hidiman mu. Matsayin mu, mun riƙe Alƙur'ani in dai national headquarter Jos ne, mun riƙe sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun riƙe littattafan fiqihu, fassaran ayoyi da hadisai, kuma ƙarƙashin mazhabar Malikiya. Ya yasa tun da aka kafa Izala muryar mu ɗaya ne, ba mu canja fatawa, ba mu komai, ba mu rawan kafa. Duk wanda zai fahimce mu ya fahimce mu akan gaskiya, wanda zai ƙi mu kuma ya ƙi mu shi ma akan gaskiyar mu. Allah ka sa mu dace.
Amin. Amin, akramakallah. Ustaz Ahmad Salihu Bukar kenan, ɗaya daga cikin matasa kuma shugaba ne ma na kwamitin wa'azin matasa na jihar Bauchi.